Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nadamar da na yi kashi na 18, wanda marubuciya Fatima Isa Mrs. Umar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Shi kenan komai ya ƙare, sorry Daddy, tun kafin a je ko ina komai ya fara lalacewa. Wayyo mom, ku yi haƙuri da kuskuren da na. Da sauri Mommy ta ɗago shi cikin tashin hankali take tambayarsa, me ya faru Faruk? Don Allah ka daina kuka, ka gaya min. Ka saka ni cikin tashin hankali, ina cikin ruɗani. Kai ya ɗago yana girgizawa haɗi da lasar lip ɗin shi na ƙasa. A hankali ya taka ya isa wajen kujerun falo, ya samu kan one seater ya zauna ya dafe kanshi. Ita ma kasa tsayuwa ta yi ta isa wajensa ta zauna saman hannun kujerar ta dafa kafaɗar shi ta ce, na tabbata Faruk, abin da ya saka ka kuka ba ƙaramin abu ba ne, don kai mai haƙuri ne, ka daure ka faɗa min abin da ya faru. Ya ce, mun Fatima, me ya faru da ita? Ba ga ta a tare kuka shigo ba. Ta ɗaga kai ta kalle ta tana rakufe kamar wanda ta yi wa sarki ƙarya. Kai ya ci gaba da girgizawa, hawaye na ci gaba da sauka a idanun shi yake furta. Mom, ta faru ta ƙare, Bilal ya saki Fatima. Me? Momi ta faɗa cikin matsanancin tashin hankali. A take ita ma hawayen suka sauka a fuskar ta irin masu zafin nan, dama tun da Faruk ke kuka dauriya kawai take. Mun shiga uku, shikenan Fatima, kin yi daidai, kin cika ɗiya, kin yi duk abin da nagari yake wa iyayensa da za su yi alfahari da shi. Anya, anya Fatima. Ya ce, no mom, Fatima ba ta da laifi cikin wannan lamari. Dakata da Allah Faruk, please mom, ki saurare ni, zan gaya miki gaskiya cikin tsawa haɗi da ɗaga murya. Abin da mom ba ta yi yau ta yi, ƙasar ta ya ɓaci sosai. Ka dakata Faruk, ba na son na ji komai daga gare ka, na san ka, duk abin da zai fito daga bakinka Faruk ƙarya ne, babu gaskiya a ciki. In dai akan wannan 'yar iskar yarinya ce da bata san mutuncin kanta ba, ballantana ta san na wani, za ka ci gaba da ƙarya. Ɗan numfasawa ta sannan ta ci gaba da magana. Na gode Fatima, kin yi komai kuma kin yi abin da duniya za ta yi alfahari da ke. Aure ne dai kin yi kin fito ba kya so ko? To shi kenan, haka ake so, amma fa ki sani wannan gidan ya fi ƙarfin ki, sai dai ki nemi wani wajen amma ba dai wannan gidan ba. Kuma wallahi daga yau Fatima ba ni ba ke a duniya, kada Allah ya haɗa mu. Na shiga uku mom, kada ki yi mata baki, duniya ta yi mata zafi don Allah. Harara mom ta watsawa Faruk ta miƙe za ta bar wajen sa Aunty Zee da Hafsat. An samu abin da ake so, suna tsaye a wajen, ta raba su ta wuce. Faruk tashi ya isa wajen Fatima duk da haushinta da yake ji bai sa ya ƙyale ta ba. Hannunta ya kama suka nufi ɗakinta, yana zuwa ya zaunar da ita kan gado, shi ma ya zauna suna fuskantar juna. Ya sa hannu ya kama nata ya ce. Hannunta na cikin nashi sannan ya ce yayin da ita kuma kanta na ƙasa. Haba Fatima, me matsalarki? Me yasa kika zaɓar wa kanki wannan rayuwar bayan kowa ya san irin tarbiyyar da kika samu? Me yasa kika zaɓi zama a haka lokaci ɗaya komai naki ya sauya? Ki faɗa min komi na zuciyarki. Na miki alƙawarin yau sai na kawo ƙarshen wannan matsalar taki. Hawaye na fita daga fuskar ta, ta ɗago ta ce, yaya Faruk, ka san matsalata kuma har yanzu ita ce matsalata. Muddin Musaddiq na duniya ba zan taɓa auren ɗa wani namiji na zauna da shi ba. Na riga da na sadaukar masa da zuciyata tun ban san abin da duniya ke ciki ba. Musaddiq ya shayar da ni zumarsu, don haka ba zan taɓa cin amanarsa ba. Shiru Faruk ya yi yana kallon ta yana jin tamkar ya shaƙe ta ta mutu. Amma a hankali ya fara daidaita tunaninsa. Shikenan, tun da shi zuciyarki ta aminta da shi babu matsala. Ba za mu bari saboda ke martabar gidanmu ta lalace ba. Ki rasa ki faɗa masa ki ce ya zo, ina son ganin shi.
Yana kaiwa nan ya miƙe da sauri zai bar ɗakin. Fatima cikin farin ciki haɗe da jin daɗin amincewarsa ta tashi da sauri ta rungumo shi ta baya. Cak ya tsaya don jin tamkar wani abu ya soke shi mai wuyar fassarawa. Wayyo Allah yaya, na yi farin ciki, na yi farin ciki, ba zan taɓa mantawa da wannan ba. Hannu ya sa ya jawo ta ta dawo gaban shi, ya ƙura mata ido yana kallon ta can ya ce, da gaske ba za ki manta da ni ba, amma me yasa kika tsane ni? Fuska ta ɓata tai kamar za ta juya, sai dai yana riƙe da ita. Bakinsa ya sa ya ɗan hura mata iska ya ce, da ke nake, ni ban tsane ka ba, ina son ka amma ba da aure ba. Dariya ta bashi ya ce, to ba da aure ba da me yake so na? Sai da ta ɗan turo baki kafin ta ce, ai kai ɗan uwana ne, ba komai ko ba komai akwai soyayya ta jini. Don haka don Allah ya Faruk ka manta da komai kamar yadda na manta ka ɗaukan a matsayin ƙanwa, uwa ɗaya uba ɗaya, please. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya saka mata hannu da riƙon da ya mata. Sai da ya taka har zai fita sannan ya juyo ya ce, please kafin ki kira shi at least ki tsaya ki yi tunani ko da na sati ɗaya ne, don kar ki manta abin da na gaya miki. Yana ƙarasa magana ya buɗe ƙofa ya fita da sauri. Fuska ta taɓe kafin ta ce, oh dai wannan matsalar ka ce ba matsala ta ba, sha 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 kawai. Ɓangaren Kaftin Bilal kuwa, tun da Faruk da Fatima suka fita yake zauna inda suka bar shi yana kuka, tun da yake bai taɓa shiga irin wannan halin ba. Gani yake ko mutuwar iyayensa bai yi irin kukan da yake yau ba na rabuwa da Fatima. Tun da ya auri Fatima bai taɓa tunanin Ikram ba sai yau da zuciyar shi ta tunasar da shi cewa ita da ita ce ya tabbata ba za ta yi mishi haka ba. Domin kuwa auren so da ƙauna za su yi. Ya zama min dole na yi nisa da family ɗin Faruk, domin kuwa muddin ina Fatima ba zan iya rayuwa babu ita a kusa da ni ba. Wayyo Allah Fatima, me yasa kika yi min haka? Sai da zuciyata ta aminta da ke za ki yi mata illa. Wai Fatima. Filon kusa da shi ya ɗauka ya jifa kan miro. Kayan samansa suka fara zubewa a ƙasa. Ya ci gaba da kuka tamkar ƙaramin yaro. Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana yi, a haka zaune yana aiki ɗaya. Har ɓarawo bacci ya zo ya kwashe shi. Faruk yana fita daga ɗakin Fatima ya ci karo da Anty Zee tsaye a ƙofar. Da alama ta laɓe ne tana jin abin da suke tattaunawa, ko kallon inda take bai yi ba, ya nufi hanyar ɗakin Mom. A hankali ya tura ƙofar ɗakin haɗi da sallama. Tana zaune kan kujera ta amsa masa can ƙasa maƙoshinta, ko ta ɗago kai ta kalle shi. Haka ya isa wajenta cikin sanyin jiki. Ya faɗi ƙasa daidai saitin kafafunta ya fashe da kuka ya kwanta saman ƙafarta yana faɗin, I'm sorry Mom, na san mun yi miki babban laifi, amma don Allah ki yi haƙuri. Wallahi ban zata abin zai kai ga haka ba. Tun farko da ban auri Fatima ba, da an bar ta ta auri farin cikin rayuwarta, da duk haka bata faru ba. Wannan shine kuskure na, gashi an ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Ɗan shiru ya numfasa ya ɗago kai yana kallon fuskar Mom, ita ma shi take kallo, sai dai fuskar nan tata kamar wacce bata taɓa sanin yadda ake dariya ba. Mom, na san ba mu kyauta miki ba daga ni har Bilal, amma babu yanda muka iya. Dole hakan sai ta faru, domin kuwa dama can Allah ya riga ya rubuta haka sai ta faru. Don Allah Mom, ina neman alfarmar mafita ɗaya gare mu, shine mu bar Fatima ta auri wanda take so, please Mom. Ta ce mun Faruk kenan, kana bani mamaki. Yanzu daga mutuwar Alhaji shine zaka fara karya masa doka. Dama duk abin da kake faɗa a baki ne, to wallahi ka sani ko da ko sani ba da yawuna ba dai ta je ta yi, ai duniya ce. To na bar ta da ita za ta yi mata hankali. Kuka Faruk ya kuma fashewa da shi cikin rawar murya ya ce, please mommy, kar ki faɗa haka, kin fi kowa sanin dai bakin uwa, kada ki yi mata baki duniya ta yi mata zafi. Mom, ki ɗauka wannan ita ce ƙaddarar Fatima. Na yi miki alƙawari in dai ina duniya ba zan taɓa bari Fatima ta zubar da hawayenta ba. Cikin tsawa Mom ta miƙe har tana sarƙewa, yayin da ita ma hawayen suka fara sauka a fuskarta ta ce, Faruk, yarinyar nan ta gama watsa min ƙasa a ido, ta nuna a duniya cewa ban ba ta tarbiyya ba, ta gama ɓata martabar gidan nan. So don haka ni ba zan taɓa canja ba, kuma babu wanda zai canja ni. Please mom, dan Allah ki saurare ni. Wallahi idan har ban bar Fatima ta auri zaɓin ranta ba, 'yar gidan jiya za a daɗa komawa. Ta ce Faruk kenan, ba 'yar gidan jiya za a koma ba, ko 'yar gidan yau ce, wallahi ba zan taɓa canja ba. So don Allah ka fita, ka fita min daga ɗaki, saboda ba zan taɓa sauraron ka ba. Tana kaiwa ƙarshen maganar ta ta kuma faɗawa kan kujera yayin da ta dafa kanta. A hankali Faruk ya taho zai dawo jikinta, ta dakatar da shi cikin zafin rai. Kar ka zo min nan, kar ka taɓa ni idan har kana nan akan banzar aƙidar nan taka. Ka tashi ka fitar min a ɗaki, wawa kawai, sai ka ce wanda ta shanye wa zuciya, kai ko kunya ma ba ka ji, ka tsaya kana mata yaƙi. Yarinyar da ta nuna a duniya ba mu isa da ita ba. Babu komai, duniya ce, ga ta nan ga ta. Na bar ta da ita ta je ta yi aure, kuma ban hana ta auri wanda take so ba, amma wallahi Allah ba da yawuna ba, ko ta yi kuma ba za ta ga da kyau ba. Please mom, kar ki faɗa haka, komai Fatima ta yarki ce, bai kamata ki mata baki ba. Idan rai ya ɓaci hankali ki nemo shi. Wallahi mom, hannunka ba zai taɓa ruɓewa ka yanke ka yar ba. In ji waye wa ya gaya ma haka? Ni yau ga hannun nawa bai ruɓe ba, amma na yanke shi na zubar. Please Faruk, kada na haɗa da kai, tashi ka bar min ɗaki tun kafin kai ma ranka ya ɓaci. Ya ce to amma mom. Ta ce dakata, ba na son na ji komai daga wajenka, ka ƙyale ni. Yanda ya ga ranta ya ɓaci sosai ne ya sa ya miƙe, don tun da yake bai taɓa ganin ɓacin ranta irin na yau ba. Hanyar fita ya nufa ya buɗe ƙofa, ji yake bai san abin da ke masa daɗi ba, sai dai abin da ya kuma ba shi mamaki ganin Anty Zee da Hafsat tsaye kamar yadda ya ganta a bakin ƙofar Fatima. Har ya wuce zai tafi sai kuma ya dawo ya fara kallon su. Daga sama har ƙasa ya ce, wallahi kun dai ji kunya, an girma ba a san an girma ba, kuma alamomi irin na munafukai sun shiga jikinku. To ai da shiga kuka yi kuka ji sosai, don nan ba lallai ba ne ku ji abin da muke tattaunawa. Cike da wurin kunya Anty Zee ta nufo shi tana zara ido, abinka da mara gaskiya ko cikin duhu sai ya nuna. Kut ka ji mu mutum dama a cikin gidan ubanmu har sai an zaɓar mana inda za mu dinga tsayawa. Au dan mun tsaya a nan shine kake tunanin mun tsaya muna jin abin da kuke faɗa ne. Hafsat kalle ni, kalli wannan mutumin, wai tunani yake mun tsaya muna jin abin kunyar da tsohuwar matar shi ta yi. Ke dakata, kar ki sake faɗan wani komai akan matata, ke har kina da bakin magana bayan abin kunyar da kika aikata shi ya sanadiyar bugun zuciyar mahaifinki. Faruk ta faɗa da ƙarfi, ya ji an kira sunan shi da ƙarfi a bayansa, juyowa yana kallon mominsu cikin zafin rai ta iso wajen shi. Ko me ka tuna kuma sai ta tausasa kalamanta. Faruk, yanzu cin mutuncin naka har ya tashi daga kan ƙanwa ya koma kanta. Faruk, menene dalilin da ya sa baka so na, baka son ‘ya'yana? Please Hajiya, kada ki juya min magana, babu yanda za a yi na ce ba na son su. Ai su ‘yan uwana ne. To idan har abin da ka faɗa gaskiya ne, ya kamata ka farka Faruk, ka amince ka auri Hafsa. Wani irin shomar murmushi ya saki ya girgiza kanshi. Ya dubi Hafsa sama da ƙasa sannan ya koma kan uwar ya ce, ba za ku taɓa gane abin da ke zuciyata ba. Zuciyata guda ɗaya ta sani. Wallahi idan har Fatima na duniya ba zan koma kallon wata ‘ya mace ba. Abin da ma ba ku sani ba, idan har ina tuna Fatima ba na tunawa duniyan nan akwai wasu mata, dan duk kallon maza nake musu, ita ɗaya ce cikin zuciyata. Amma Faruk, dakata da Allah, ku bar ni na ci da abin da ya dame ni, ba wannan maganar taku ba. Yana kaiwa ƙarshe ya juya ya bar su a nan tsaye suka saki baki. A ɓangaren Fatima, bayan ya fita ta jawo wayar ta ƙirar iPhone X Max, wayar tamkar don ita aka yi ta. Lambar sahibul kalbanta ta shiga kira amma ya ƙi ɗauka.
Ta ɗauki lokaci tana aikin kiransa amma bai ɗauka ba. A take hankalinta ya tashi, ta rasa yadda za ta yi. Tana cikin wannan halin har bacci ya ɗauke ta. Faruk tun da ya maida ɗaki ya rufe bai ƙara fita ba, ko dinner bai samu ya fita ya yi ba. Dama mom ce idan ta ga bai fita ba take zuwa ta tafi da shi, yau kwa gashi tana cikin fushi. Ya damu da lamarin sosai, duk tunaninsa ya tsaya cak, ya rasa ta ina zai ɓullo wa lamarin. Ya yi tunani har ma bai san iyaka ba, daga ƙarshe dai haƙura ya yi, ya bar wa Allah komai. Duk abin da ya yi duk ɗaya ne, dama zaɓinsa kowa ke nema. Washe gari Fatima ta shirya kai tsaye ta nufi gidansu Musaddiq don ta kira shi bai ɗauka ba. So take kawai ta yi mishi albishir ɗin aurensu ya kusa tabbata. Ɗakinsa ta nufa, babu wata gargada ta buɗe ta shiga. Ta yi sa'a ko yana kwance tamkar yana bacci. Tunda ta shigo ta gane ita ya gane ita ce. Domin kuwa duk inda ya ji ƙamshin turarenta ya san tana wajen. Nunawa ya tamkar yana baccin gaskiya. A hankali ta taka ta isa daidai saitin kyakkyawar fuskar shi. Ta ɗan duka ta wura masa iskar bakinta mai ƙamshi tamkar turaren Lailatu Sahara. A hankali ya fara buɗe ido. Ya sauke su a fuskarta tamkar yana kallonta. "Good morning, my dear Usman, da fatan kana lafiya." Fuska ya tsana sannan ya ce ƙalau. Daga haka ya rufe bakinsa ya juya yana kallon sama. Murmushi Fatima ta yi, ta sa hannu ta kama nashi cike da shagwaɓa ta ce, "I'm sorry dear, na yi ƙoƙari, me yasa ba za ka fahimce ni ba? Ina son ka sosai. Ka san zan iya komai saboda kai. Matsalar ita ce yanzu saboda kai mom ɗina ta yi fushi da ni. Ba ta min magana, ta ce ta bar wa duniya ne, amma ban damu ba. Na tabbata idan ina tare da kai ba za ka bar ni da duniya ba har ta yi min zafi. Yanzu haka yaya ya amince ya ce ka turo, shi yasa nake ta kiran lambar ka don na yi maka albishir." Bata ƙarasa rufe baki ba ya fusko ta jikin shi yana faɗin, "I love you so much. Dama na san ba za ki bani kunya ba, ni ma kuma ba zan baki ba. Na miki alƙawarin ba za ki taɓa nadama a rayuwarki ba, amma kuma ba ki yi min magana abu ɗaya ba, kuma kin san yana cikin tsarin rayuwarmu." Shiru tai tana kallon fuskar shi kafin daga bisani ta janye jikinta daga nashi ta ce, "Ina sane Musaddiq, na san yadda kake burin idon ka ya buɗe, to amma matsala ta kada a ce na nuna rashin kunya ta a fili, shi yasa ban tunkare su ba har yanzu." Murmushi Musaddiq ya saki wanda shi kaɗai ya bar wa kansa sanin ko na miye, ya ɗan tashi daga kwancen da yake ya jingina da bango ya ce, "Fatima kenan, a kullum kina bani mamaki, wai kada ki yi rashin kunya, to ai su ba za su taɓa gane hakan ba, domin kuwa gani suke kin riga da kin gama musu rashin kunya. So don haka gara ma kawai ki je ki samu wannan ɗan iskan yayan naki ya baki gadon ki, idan kuma ba haka ba." Bai ƙarasa ba ta yi saurin rufe masa baki da hannunta tana faɗin, "Please kar ka ce haka, na maka alƙawari yau zan kawo ƙarshen komai." Hannunta ya janye daga bakin shi yana ɗaga mata kai alamar ya amince da abin da ta faɗa mishi. "Yau ya kamata mu tafi tare ka yi magana da yaya baki da baki. Na san yau Asabar yana gida." Ya ce, "No Fatima, ba na son na je ko'ina, kin fi kowa sanin yadda na tsani Faruk. So babu wata magana da za ta haɗa mu." Murmushi ta saki don ta san kishi ne kawai ke damunsa. Ta sa hannu ta ɗan ja sajen fuskar shi ta ce, "Haba my best, ka fi kowa sanin waye Faruk yanzu a wajenmu, tamkar uba yake, dole da hannunsa za ka je neman aure na. Shi fa da kansa ya ce ya amince na aure ka, to me matsalar kuma? Please ka manta da abin da ya faru, ka fi kowa sanin irin sanda nake maka. Don haka tashi ka saka kayanka mu tafi, da mota na zo." Fatima, na tsani wulaƙanci, kada na je ya wulaƙanta ni. Ta ce, "No, hakan ba zai taɓa faruwa ba." Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.